أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu kamar yadda jiya muka ɗauko karatu sai muka yi, to ba za mu ce mun yi kwanan daji ba, tunda dai mun samu gaba da ta dace muka yada zango, mun ɗauko batu akan al'amarin abin da ya shafi Imam Husaini salamullahi alaihi. Mun ji kuma yaya yake daidai gwargwaro a wajen menene kai hujjarsa ta fita ya tinkari wannan babban bala'i da ya zama tana cewa ya afka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bala'i ne wanda yake hatamiyan, yake da hatamiyatul wuqu'i, definitely ne dama sai ya faru. Tun da aka haifi Imam Hussein salamullahi alaihi, manzon Allah ya yi kukan wannan waƙiyar da za ta faru. Ya aka yi manzon Allah ya sani? Mala'ika Jibril ne ya zo ya gaya masa. Mala'ika Jibril wa ya aiko shi? Allah ne ya aiko shi a gaya masa. Tun da aka haifi Imam Hussein, to aka gaya masa rayuwar da zai yi da kuma a ƙaddarar da zai zama tana cewa ta faɗa akan Abi Abdullahi Hussein salamullahi alaihi. Manzon Allah ya kuka irin wannan da muke in muna juyayi, kuma yayi la'anta ga waɗanda su aukar da wannan waƙiya, irin dai wannan abin da ya shafi la'anta da muke ake cewa ana zagin wa'yansu. To ban san dalilin da ya sa wani ya ɗauki cewa in ka la'anci makasan 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wani ya ce wai ka zagi wani. Ka gani ko abin nan? To ala aƙalla wannan shine haka yake. Ala aƙalla wannan shine ɗan takaitaccen abu dangane da abin da ya shafi Abi Abdullahi Husaini salamullahi alai. To wannan kenan. Zai zama tana cewa mun ɗauki wasu 'yan ɓangarorin yanzu mun duba abin nan. To shi kenan, bari mu ɗauki wancan ɓangaren ɗin da ya samu. Ma'asalata ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil fara. Shi kenan, bari mu ɗauki wannan. Jiya muka yi batu akan abin da ya shafi fitowar Imam Hussein da sauransu, aka gaya mana kuma waye Imam Hussein, me yake, me alaƙarsa da fata, da kuma waɗanda sai kashe shi ɗin menene a matsayinsu, shi kuma a matsayin wa sai ya kashe shi, sun sani ko ba sani ba. Jiya an gwada mana har bayanan da ya yi akan cewa sun san shi waye, suka ce sun sani. Rawanin nan na kaina kun san na waye, suka ce na Annabi Muhammad ne. Wannan abaya ta jiki na kun san ta waye, suka ce ta Annabi Muhammad ce. Takobin nan ta hannuna kun san ta waye, suka ce ta Annabi Muhammad ce. Zobe na na Annabi Muhammad ne. Dokin da nake kai na Annabi Muhammad ne. Suka gaji ma suka ce kai ko shi ne fa ya zo nan a yanzu ka'idan da muke ciki sai ya bai a ga Amirul Mumini ne Yazidu ko kuma mu kashe shi. Haka sai ga Imam Hussein salamu alaihi. Kaga ba a makance suka yaƙe shi ba, sun sani. Haƙin da nake nema nawa ne ko na Yazidi? Suka ce mun san naka ne, amma an ƙwata. Hujja kammalalliya. Ka gani ko? Duk kowane ɓangare ya gabatar. To duk dai mun ji batu jiya. To yanzu dama an ce za a yi mana magana ne akan abin da ya shafi gazabul zahara, gazabul jabbar. Fushin Sayyida Zahara salamullahi alaiha, fushin Allah ne aljabbaru. Yace az-zarifu fil maqami, yake cewa abin da ya shafi kaɗaitukantuwa ko kuma jikancintuwa ko kuma cancantuwa da abin da ya shafi makami, wani makami wanda ba mai shi sai mai shi. Adawatul hasar na innama shine zariful fil maqam, kaɗaituwa a cikin matsayi wanda ba wannan mai matsayin sai wannan mai matsayin shi kaɗai, duk duniya kuma ba mai shi na biyunsa. Kamar kalmar da Allah ta'ala ya amfani a ayan Qur'ani, innama adawatul hasar, waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Jiya mun yi magana akan ta tun ta shigo cikin karatun mu. To innama adawatul hasar ce, abin da ya biyo bayan ta ɗin nan daga shi ba wani a abin da aka faɗa. Jagoranci, jibinta al'amarin bayi muminai Daga Allah sai manzon Allah sai Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi, sai kuma 'ya'yansa guda 11, su ne da jibinta al'amuran abin da ya shafi mutane. To shine zarifu az-zarifu fil maqami, ka gani kadaituwa a cikin muqami. Yace wa mimma yaftakhiru bihi al-muslimuna, yana daga cikin abin da musulmi muke alfahari da shi. In ma wani bayi, mu muna alfahari. Me shi wannan abin? Yace inna ittihadul bari jalla wa ala ma'a rasulihil Mustafa, kadaituwa wahadantuwan Allah maƙagi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ina? Fil ahkami, a cikin hukunce hukunce. Yace atiullah, sai ya shiru, sai ya ce me? Wa atiur rasul, man yuti'ir rasul faqad ata Allah. In za ka yi sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ta'abudan akwai annabi a ciki. Wannan abun alfahari ne a wajenmu. Wa yake da wani irin namu? Ina mai gwani kamar namu? Ba mai shi. Mu muka fi kowa dacewa da gwani. To mu muna alfahari da wannan abin nan ittihad na Allah da Annabi Muhammadu a cikin kamar a ce haɗin gwiwa. Lura?
Allahu Muhammad.
Da Annabi Muhammadu da Allah ta'ala a cikin abin da ya shafi wannan matsayi fil ahkam, a cikin hukunce hukunce, wal mawdu'at ash-shar'iyya, da kuma mawdu'ai na shari'a, da sa ana batun cewa ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ila rasuli. Sannan in bayan nan ya ce wa ila ulul amri minku ko ulul amri minku. To ulul amrin nan su ne daga Ali zuwa sahibul asr wa zaman arbahu na to an yi ittihad al ahkam da nizamin ibadat da sauransu, mu'amalat da Allah da Annabi ne suke tsarawa. To muna alfahari da wannan al'amari, a gani ko? To sai ce mana a abin nan ce ta'addaha nafiyan, yake cewa ana abin da ya shafi lissafa ta a matsayin korewa wa ithbatan da tabbatarwa. Duk abin da annabi ya kore ya kori har ga Allah, duk abin da annabi ya tabbatar ya tabbata har ga Allah. Saboda haka ne ma ake cewa abin nan halalu Muhammadu halalin ila yawmil qiyama wa haramuhu kadhalika. Ka gani, duk abin da annabi Muhammad ya ce wannan abin haramun ne har ranar kiyama ta tashi haramun ne, abin da ya halasta kuma har kiyama ta tashi halal ce. To sai ke ce mana abin nan ilal af'alin nafsiyya alhiqa, da ayyuka na nafsiya wanda take na gaske cancantacce, wanda take cancanta, al'adilatu, wanda take nafsiyar alhiqatul adila, cancantacciyar nafsu al'adila da ta yi aiki. To in ta yi aikin, ubangijin nafsu yana cewa shi yayi, kamar kalmar wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah arama da sauransu. In hukunci ne, wa ma hakamta iz hakamta. In duka annabi yayi, wa ma darabta iz darabta walakin Allah daraba. In nazari yayi, wa ma nazarta iz nazarta. Haka haka. To haka Allah ta'ala ya kawo batu. Menene wannan da ake ɗauko mana ake so a kai mana? Kora ko mai littafi kuje inda yake so ya kai mu. Sai ne ya ce mana kal gadab war rida, kaman fishi da yadda. In annabi ya fishi ya ƙi abu, ya matsayin abin a wajen Allah? In annabi ya yadda da abu, ya matsayin sa a wajen Allah? Alhamdulillah. Ko da kai ka yadda, to shi Allah ya yadda. In dai annabi ya yadda, to ko da wani ya yadda, to Allah shi ya yadda bai yadda ba. An lura? To shine ke cewa fa inna Allah ta'ala yarda li rida rasulihi al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallama. Haƙiƙa Allah yana aminta da amincewar manzansa abin zaɓi, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. Wa ya ghadabu li ghadabi rasulihi al-khatam, yana fishi da fasatar manzansa cikamakin annabawa. Ka gani ko? Sallallahu alaihi wa sallam. Qala Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ya ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Haƙiƙa ko tabbaci duk wanda ya cutar da Allah da manzan Allah, la'anahumullah, Allah, waɗanda suka cutar da Allah da manzon Allah, la'anahumullahu, Allah ya tsine musu. Fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, da lahira. Tsinannu suke a duniya, tsinannu suke a lahira. A gani ko? Wa adda lahum azaban muhina. Allah ya tana musu azabar da za ta sa su rena kansu. Kowa sai ya rena su, su su rena kansu nan duniya da lahira. Tambaya jama'a, bari mu ƙara ɗauko wancan practical ɗin. Yanzu ya Isra'ila da Amerika take, sun wulaƙanta ko ba su wulaƙanta ba? Sun ji kunya ko ba su ji ba? To sai kuma gobe kiyama. Nan ai suna gani suna faɗa da Ayatollah Al-Khamenei ne, suna faɗa da Iran. Sai gobe kiyama a ce ina a Benjamin Netanyahu da ya dinga harbi na. Ya harbe ka Ubangiji, ba ya harbi Iran ba, ba ya yaƙi da Al-Khamenei, ai a madadina yake shi Ali. Ina Trump, haka kuma da sauran duk wa'anda Allah ya hukunta su a matsayin sun yaƙe shi. Yaya kaga izza a wajen mu'mina, ya kaga zilla a wajen abin da ya shafi shikenan. To shi yake ce mana wannan batu, Allah ya tsine musu duniya da lahira. A ina aka samu wannan aya? Ce mana suratul Ahzab ne, aya ta 50 da abin da ya shafi 7. Sai ce wa qawluhu ta'ala, da inda Allah yake cewa wallazina yu'dhuna Rasulallahi lahum azabun alim. Wa'anda suke cutar da ma'aikin Allah suna da azaba mai raɗaɗi nan duniya da lahira. Nan duniya yanzu wa'anda suka cuci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kashe masa ɗansa, su ne muke magana akai. An daina magana Husaini, an daina ambatansa da alheri. Wa'anda suka aika aika fa ana ambatansa da alheri. Duk sanda aka faɗi sunan yanzu sai an ce Allah ya tsine masa albarka ko a zuci ne. Daga shi har ƙarshe in kai baya, kuma har zuwa yau masoyansa da kan Yazidu abin da ya baya tsinannu suke a wannan taragon nasu. Haka nan kuma da ya kansa abin da ya zo har wannan zamanin namu duk na tare da shi tsinannu ne. Haka nan kuma da ya kan Husaini abin da ya baya zuwa Muhammadu Rasulullah, daga nan har zuwa sahibul asr wa zama arwahuna lahu bida, dukkanin su a salamullahi salatullahi wa salamuhu alaihim ne ajma'in. Ka gani ko? To shine sai yake ce mana wannan batu. Sai ce har wala da inda Allah ta'ala yake cewa inna Allah la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira. Allah ya tsinewa kafirai kuma ya tanadan musu da sa'ira. Sibabul muslimu, sibabul muslimi, me sunansa? Inji annabi. Fusuqun, fasikanci. Wa qitaluhu ba. Imam Hussein musulmi ne ko musulmi ba ne? Na'am, ka yarda? Wasu suna cewa ba haka ba ne. To wanda ya yaƙe shi ya sunansa? Kahiri. To saboda haka Allah ta'ala yake cewa inna Allah la'ana al-kafirin, Allah ya tsinewa kafirai, wa adda lahum sa'ira, kuma ya tanatan musu mai ruruwa, wuta mai ruruwa, mai rugugi. A gani ko? Khalidina fiha, za su dawoma a ciki abadan ba fita. Kuma la yajiduna waliyan, ba su da wani majibincin al'amari wanda zai tsaya musu, wala nasiran, kuma ba mai ba su gudunmawa da zai taimake su wajen Allah, ba mai tsaya musu a garanto, nasiran kuma babu lauya gobe kiyama sun shiga kenan. Yawma tuqallabu wujuhahum fin nari, ranar da fasakunsu za su dinga juyawa a cikin wuta, duk inda sai kada wuta ce, shine abin da ake nufi wujuhahum fin nari. Yaquluna, su rinka cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, su rinka cewa sun shiga uku sun lalace, da ma sun sani sun ba Allah sun ba manzon Allah. Kaga nan ma an sami ittihadi. In ka ba Allah ba ka ba manzon Allah ba kai komai ba, ba kai komai ba. Allah yana ji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana zuwa masa ba shi to baka zo ba, ba ma a bakin komai ba kai komai ba a ofis din Allah, ba abin da kai kuma ba abin da zaka samu. Wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana, suke cewa Allah mun bi jagororinmu ne manyan ƙasa, wa kubara'ana manyan ƙasa, jagorori da manyan ƙasanmu, fa adalluna sabila, sai suka sauke mu shoulder, ba mu san ba daidai suke ba. Rabbana atihim du'afain, Allah kai musu tsinuwa linki biyu. Su ce in ya tsine musu sau ɗaya, su iyayen gidansu da jagoransu a tsine musu sau biyu, ko an musu azaba gulbi ɗaya a musu gulbi, su a musu gulbi biyu. Min al'azabi na azaba, wala amhun la'anan kabira, Allah kai musu babban tsinuwa.
Wannan fa mabiya ne za su je su rinka gaya wanda suka bi sadatin su. Kowa ya zaka je sayyidin kawa ne, in dai ba annabi ne ce ka riƙe shi a matsayin sayyidin kawa na ba, ka ce sayyidina wani, ka sa rariya ka tace, ka ce rariyar lawa an ka gama, gobe kiyama kai ka ce shi ya batar da kai. Wa kubara'ana da asati zakku da shiyukh ɗinku suke cewa ai wayannan su ne akan daidai, ai sayyidina wani ai ba dama, ai annabi ma in ya ja da shi Allah ja masa kunne yake, shikenan. To kai ma gashi Allah yana ja ma kunne, gobe kiyama an gaje uban wa ya ce ma Allah yana ja annabi kunne saboda sayyidin ka wane, ya ce malam babba wane shine kubara'ana, shine ce haka ake yi. To shikenan, ku tafi da kai da shi wajen wani dan gashi can a wani gida. Sun tafi su je na rugu, ya ce ai can wani ne yake ihu, a ce ai shi din ne. Allah ai ba mutum, ku tafi wajensa. In suka tsaya mala'iku a ce musu me kuke jira su, ku zuhu fa gulluhu. To saboda haka wannan ba ƙaramin jan kunne ba ne na Allah. Wannan tafiya za mu je inda ake so a je. Sai yake ce mana wa hadha al-ittihad, a abin nan na addahu, wannan haɗin gwiwa ko wannan kaɗaitaka ko wannan wahada, ya ce muna ƙirga shi da matsayin ƙabulan wa adama, karɓa da rashin karɓa. In annabi ya karɓe ka, Allah ya karɓe ka. In annabi ya karɓa aikinka, Allah ya karɓa. In annabi ya yi banzatar da aikinka, Allah ya banzatar da aikinka. In ka karɓi annabi Muhammadu, ka karɓi Allah. In ka ƙi karɓar annabi, to ka ƙi karɓar Allah. Ko da kana kwana zikiri kwa, kana zallo, kana tsalle, kai sufa kanka ya daki bango, jaraba ta ɗauke ka, aila Allah la ila, ba ruwan Allah da kai, bai ma san kana yi ba. Gara mai busa sarewa da kai a wajen Allah. Saboda haka sai ake mana wannan batu. To sai yake ce mana abin da ya shafi a ilal iwa ilal itrati, zuwa har ga ƴaƴan annabi a tahira tsarkaka. In ka karɓi Ali, ka karɓi annabi. In Ali ya karɓe ka, annabi ya karɓe ka, Allah ya karɓe ka. Haka nan har zuwa sahabar asar wa zaman. Shine ya ce mana ilal itrati tahira alaihi assalam li rasulillah sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullahi min jihati umumiyya a dunkule, wa kulliya da kuma gaba ɗayantaka, wa kasatin aidan a keɓe da kuma a keɓe, a dunkule da a keɓe. In ka dunkule gaba ɗaya zuwa sahibar asar da a keɓe ɗaiɗaiɗaiɗai, kowanne a zamaninsa shine a madadin annabi Muhammad. In ka bi shi ka bi annabi Muhammad, in ka ƙi shi ka ƙi annabi Muhammad, shi kuma ka ji yadda kuke da Allah. Lakin ne ce sai dai ma warada ala wajhi akhassul khas, sai abin da ya zo a bisa keɓancewa keɓewa fi hadha al sami, a wannan muƙami asami wanda ya yi kowanne ewa kowanne nisa. Muƙamin sami daga nan ma ke ai sama, asami madaukakin matsayi. Yace huwa lisayyidatul akmal wal afdal ala kafatu nisa'il alamin. Shi wannan matsayin shi kuma ya keɓanci ne ga sayyida a mafi kammalarsa, mafi falalarsa, ala kafatu nisa'il alamin, akan gaba ɗayan matan talikai, ba iya matan zamanin annabi, a'a dukkanin matan halittu gaba ɗaya. Yace a ummu abiha al-ma'suma, wadda ake mata laƙabi da ummu abiha al-ma'suma, wadda ba ta sabo, annaqiyatu tsaftatacciya, shine naqiya tsaftatacciya, azzakiyya tsarkakakkiya, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Fatimatu Zahra amincin Allah ya tabbata a gare ta. Yace mana hadha al-matlab yahtaju li miqdarin ta'amalu, miqdar ta'ammalin wa diqqatin. Wannan matsayi na Sayyida Zahra yana buƙatar wani miƙidari na abin da ya shafi nazari wa diƙƙa da kuma zurfafawa a nazarin akan al'amarin matsayin ita wannan baiwar Allah Sayyida Zahra salamullahi alaiha, in ka ɗauke ta daban daga cikin gungun, in ka ɗauka da Annabi Muhammadu zuwa sahibul asr wa zaman a dunkule kenan. In kuma ka zaro Sayyida Zahra ita kaɗai a khas a cikin wannan matsayin, to yana buƙatar kai tadabburi akan ta kuma ka zurfafa tadabburi. Shine fa a zai zama ɗaya daga cikin wasu tambarori, kamar misali za a ce mana guda biyar. A shine yake cewa abin da ya shafi fil usulid dini, Abin da yake a cikin usulul dini, wa kaman abin da ya shafi wal adal min sifatu thubutiyya, adalci yana daga cikin abin da ya shafi siffa wadda take thubutiyya, tabbatacciya ga Allah madaukakin sarki, ay lil bari ta'ala jallat qudratu, wanda kaddara girman sa ya ɗaukaka. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, ubangijinka bai kasance mai zalunci ba ga bayinsa. Ko yana saro mana wannan magana ne, yake ce mana to wa adalatul bari, adala ta Allah maƙagi ta'ala madaukin sarki, ya ce tu'una tana nufin qaulul haqqi, in ya faɗi magana gaske ya faɗa, wa amalul adali, da kuma aiki, in ya aikata aiki to aikin na nasa adalci ne, ma'ana daidai ne. Wa hadha, wannan ya'ani tajannubul mujamala, Allah madaukin sarki baya yin mujamala, tajannubul mujamalati lil bari, Allah madaukakin sarki baya yin abin da ya shafi mujamala lil bari ta'ala ma'a ayyi ahadin, da kowaye Allah baya masa mujamala, hatta walau kana nabiyyin mursalan, ko da wannan annabi ne manzo, Allah bai masa mujamala. Menene mujamala? Mutum yayi ba daidai ba, in ka zo masa wajen gyara sai ka yi 'yan hikimomi, baka bullo kai tsaye ka ce wani baka kyauta ba, abin da kai ba daidai ba ne ba. Ko kuma saboda uba sai a yi wa ɗansa alfarma, in yi ka toɓarar da ya kamata a ce an ɗaura rai da rai, amma ko harara ba za a yi man ba, saboda me? Ɗan gidan wane ne. Mujamala da sauran duk wani yanayi da zaka kwatanta da ita. To Allah maɗaukin sarki baya yin mujamala da kowa, ko da ko wannan kowan annabi ne mursali, kama nulahizu wuduhu zalika ko wuduha zalika, kamar yadda za mu ga hakan, bayyanar hakan fi qissatin nabiyyi Nuhu, a cikin kissa annabi Nuhu wa bunuhu da ɗansa, lamma talaba min albari, lokacin da annabi Nuhu ya nemi Allah madaukin sarki jallat qudratuhu, girman sa ya buwaya, ya ce najatu waladuhu, ya tsama masa da ɗansa daga halaka, bi kauli ta faɗin sa, inna bini min ahli wa inna wa'adaka alhaqa fa anta hakamul hakim, cewa ɗana yana daga cikin iyalaina. Faqala ta'ala alhaq, sai Allah ya faɗi gaskiyar magana, ya ce masa oki, ya kau da kai saboda ɗan gidan annabi Nuhu ne. Sai Allah ta'ala ya gaya masa gaskiya, ya ce masa wa bi hasamin wa qat'in, da yanke hukunci da kuma tabbace, fi qauli subhanahu wa ta'ala, wajen Allah da ya ce qala, sai ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika, wannan baya daga cikin na tare da kai, innahu amalun ghayr salihin, aikin banza ne shi, fala tas'alanni ko fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kaka ƙara tambaya ta abin da baka san yaya lamarin yake ba. Inni a'iduka, ina maka, ina jama kunne, an takuna min jahilina, kar ka zama daga cikin jahilai. An lura kamar ya jahilai, yanzu mu kaddara in abu ya faru da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da wani na kusa da shi, in dai wannan abun daga Allah subhanahu wataala ne, annabi bai tambaya. Kun taɓa manzon Allah ya ce da Allah ta'ala me yasa za a kashe Imam Husaini? Amma aka ce an kaddara za a kashe shi, inda zai roki Allah a canza, za a canza ko ba za a canza ba? Amma yana yadda da abin da Allah ya yarda da shi ma, shi yasa Allah ya buga masa duk abin da ya yarda da shi, ya yarda da shi. Haka na tsara, bai ce dan me ba. Allahumma salli ala Muhammad wa alim. Inda lokacin annabi ne muƙaddara wani na jikin annabi yake a kumfan nan, ba abin da annabi zai ce masa, saboda ya san Allah ya fi shi sanin wannan halin da wannan yake ciki. In namu ne zai to duk wanda ga Allah ya ware, to da ba namu ba ne. Amma annabi Nuhu sai yake ga Allah, ga ɗana can yana daga cikin iyalaina. Allah ya sani ko bai sani ba? To nan kun sai ya bambanta shi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam qahariyan, saboda ya san akwai na gaba da shi a Allah. Sai aka ce kai ƙara tambayar mu abin da baka san me yasa mu muka yi ba, baka san me yasa mu muka yi ba. Amma ko gaban kabarin manzo Allah da Imam Hussein ya je ya ce yake addu'a jiyan nan, yake ce Allah ka san halin da na faɗa a ciki, ina tawassuli da kai da annabinka, kuma ni dan jikan annabinka ne, ina tawassuli da wannan kabarin da na cikin kabarin, na shirya zan bar garin Madina, amma ba na so in yi abin da baka yadda ba. Idan tafiyar ba ita ce alheri ba, ka sa in zauna a kashe ni ana da kai da annabi, ku bani izini. Kuma ya sami izinin ya fita din, ya bar garin Makka da Madina ya tafi Makka. A Makka ya je iya zaman da zai dab da lokacin ana shirye-shiryen aikin hajji, kuma Mazidi ya turo ya ce a zo a kama Imam Hussein a kashe shi. Aka ce ai yana Maka ma fa aikin hajji zai fara, ya ce ko ya lulluɓe da yadin jikin Ka'aba, a datse kansa jikin Ka'aba a kama masa. Sai Imam Hussein ya ce saboda kare alfarma wannan ɗaki bar mu haƙura da aikin hajji, ya kuma kama hanya. Ga kuma wasiƙu da da suke zuwa da abin da ya shafi daga Kufa zuwa gare shi cewa ana gayyatar sa ya zo ya ceci al'ummar kakansa daga halin da ake a ciki. To dai duk wannan tarihin na san shi ma an daɗe ana ji. To kun gani duk wannan abubuwan manzon Allah ya san da shi. To a gurin da Imam Hussein ya ce ya kakana ka taimake ni, daga cikin zaɓin da ya ba da, ko in bar garin Makka ko a Madina gai, ko in zauna, ko kuma ka kama ni ka ja ni zuwa gare ka, ba sai na koma cikin al'umma ba. Duk wani abin da ya faɗa san annabi yana da iko. Jani zuwa gare ka yanzu na shirya. Sai manzo Allah ya ce masa sha Allahu an yaraka qatila. Allah haka ya ga dama ya ganka ya ga an kashe ka. Yace mata na da 'ya'yana. Yace sha Allahu an yarahunna sabaya. Su ma haka Allah ya zaba, so yake gansu a ribatattun yaƙi. Akwai abin da yake nufi. Kai haƙuri Husaini, haka manzon Allah ya gaya masa. Bai ce inna bani min ahli ba. Allah ka san ina son Husaini, Allah ka bari a taba shi. Ah, kawai ya bi abin da Allah ya tsara shi yake bi, bai taɓa neman sauyi ga wajen Allah ba. To nan suka bambanta da annabi Nuhu. To shi kuma Allah ta'ala kowa kake baya ma mujamala, ka gani ko ba zai wannan mutum shine sai yake kawo mana wannan batu. To akwai inda yake so ya kai mu. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salihim fala tasalni ma laysa laka bihi ilmi inni a'iduka an takuna min al-jahilina. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Allah da ina neman tsari ka ƙara jaraba ta da amma tambaya akan abin da ban san me yasa kai shi ba. Wa illa taghfir li, Allah in baka yi min afuwa ba, wa tarhamni baka ji kaina ba, akun minal khasirina, zan tabe. Ka ji karkantar da kan da ya ga Allah madaukan sarki, ya ikirari ya yarda yayi ba daidai ba akan ɗansa, aka halakar da ɗan nasa. Ka gani ko? Amma su ƴaƴan manzon Allah aka ce mana misal ahli baiti fikum kame safinat nuhin. Ka gani ko? Yace kuma duniyan nan kaman kogi take. Ƴaƴan annabi Muhammadu su ne jirgin tsira, man rakibaha najawa man takhallafa anha halaka wa hawa. Can kuma na taɓa kawo wannan baitin, mai Riyadus Salihin ya kawo wani abin nan daga farkon littafinsa da yake cewa inna lillahi ibadan fatana a talaqud dunya wa khaful fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakazu salihal a'mali fiha sufuna. Allah yana da wayayin bayi sun saki duniya saki dubu, sun tsaya sun mata kallon tsaf, sun ga ba mazauni bace da duk wani mai rayuwa a cikin ta. Ja'aluha lujjatan, suka ɗauke ta a matsayin teku. Wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka riƙi salihal a'mali a cikin suka zama mata sufuna. To su waye salihal a'mal din? Su waye manzo Allah ya ce inna masala asal fi kubikum kasafinati nuhin. Nan annabi Nuhu ya tambayi Allah ɗana ya ce innahu amalun ghairu salihin. Ashe ɗan annabi ya gyaru, shi ba ma mai a'a, shi amalin salihu ne. To saboda haka Ali, Fadima, Hassan, Husaini har zuwa sahibul asr wa zama su ne salihal a'mal, ƴaƴan manzon Allah kenan. Shi yasa ma a inda Allah ta'ala ya ce wa in tazahara alaihi ko fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa ya ce wa salihul mu'minin, imamuna Ali alayhi salatu wassalam ya gini. To saboda haka Allah salli ala Muhammad, wanda ya riƙi iyalan annabi to ya riƙi salihal a'mal, abun koyi ne a bisa a tsira. Amma ga dan annabi shi kuma an kira masa amalin ghairu salih. Na san kila an fahimci menene nake nufi a cikin wannan misali da ne. To sai yake ce mana abin da ya shafi abin nan wa bima anna wujudu Fadima. To shikenan. To nan gun kuma ya zo inda yake so ya kamu, ya ce wa bima anna wujudu Fatima ta Zahra salamullahi alaiha ka wujudi walidiha al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Da wani abu da za mu ɗauka a nan wanda yake gwada mana cewa samuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha kamar samuwar mahaifinta ne, kamar samuwar mahaifinta ne. Rahmatun ne lil alamina, ba ma rahmatan lil alamina ba. Allah ta'ala ce da annabi Muhammad ba dan kai ba, wa ma khalaqatul aflak, da ban halicci samuwa ba, duk wani samamu da ke ji ba dan kai ba da ban yi su ba. To ita ma sai da Zahara irin annabi Muhammadin ba dan ita ba, ita ma da ba a yi samamu ba. Ta dan Fulani ya je maka da yawa, aka ce sannan Alhaji ya Shehu shana, in ma baka she min Allah ba, annabi yo annabi yo, wai haka aka ce ya ce. To ita sai da Zahara ita kuma ina take misali da mahaifinta? To ku zo mu ji me littafi yace: alladhina huwa wujudul lil bari, alladhi huwa wujudun lil bari, shi samarwa ce ta Allah maƙagi kuma nasa ta'ala maɗaukin sarki, fi ardi, a doron ƙasansa, wa baina ibadi, tsakanin bayansa. Bal wa anna Fatimatu Zahra salamullahi alaiha hiya a asaratul wujudi. Sai da Zahra salamullahi alaiha ita kuma ita ce illa ta samuwa din gaba ɗaya. Annabi Muhammadu shine samuwa ta Allah, ita kuma sai da Zahra ita ce dalili na samuwa ta Allah din. Amma ji magana? Annabi Muhammadu shine wujud, samuwa ta Allah madaukakin sarki, ita kuma sai da Zahra ita ce illa. Ba akwai littafin da ake ce masa ilal shari'a ba, ko falsafa, ma'ana ko natija na samar da shari'a? To natija ta samuwar annabi Muhammad ita ce sai da Zahra salamullahi alaiha. To bari zai kai mu gaba a karatun. Ita ce asaratul wujud kama warada anillahi ta'ala, kamar yadda ya zo daga Allah madaukin sarki, al-lisani Jabir, ta harshen Jabir. Ya zo daga Allah madaukin sarki amma ta harshen Jabir bin Abdullah al-Ansari. To ta ina? Yace shi kuma an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Jabir shi kuma daga manzon Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa annahu qala, cewa Allah madaukakin sarki ya ce: ya Ahmadu laulaka lama khalaqatul aflaka. Ya Ahmadu laulaka, ga mawaƙi nan ko ga wani nan ma ga nan ma. Ya Ahmadu laulaka lama khalaqatul aflaka. Yawwa, ya Ahmadu, ya kai Ahmadu, laulaka, ba dan kai ba, lama khalaqatul aflaka, da ban halarci samuwa ba. Ka gani ko? Haka Allah ya gaya manzon Allah, yace walaula Ali lama khalaqatuka, da ba ni da Ali kai kuma da ban yi ka ba, domin ban tanadan maka mai karɓa ba. Walaula Fatima lama khalaqatu kuma, da ba dan Fatima ba ko kuma da ban yi ku ba da kai da Ali. Ina wani musalla ala Muhammad malam. To kaga wani ana sai ji magana gingirin, kuna nufin ita sai da na Fatima ta fi annabi Muhammadu kenan? Abawawa, ka tsaya mana gaji maganar da muka ɗauko da daga farko, ko kuma ka jira magama. Ka gani ko? Walau la Fatima lama khalaqatu kuma, da ba dan Fatima ba da ban halicce ku ba da kai da Ali. Ai innaha al-illa al-ghaiba, ita ce boyayyar hikima ko ita ce boyayyar illa gaya li khalqi kuma ta halitta ku, kama yazharu min al-hadisi al-qudsi, kamar yadda Allah ya bayyana a cikin hadisi al-qudsi, huwa wujudu Fatima, shine samuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, shine illa na samuwa annabi Muhammad. Da ba ta, to Allah madaukakin sarki, Allah ta'ala ya ce da bai yi annabi Muhammad ba, da bai yi Sayyida Zahra ba. Anan mu koma baya, duk masu inkarin duk duniya da zai anan, in wani ya ce an ce sai da ta fa annabi ko, mu koma baya, shugaban ka shedan da ya ƙi wa annabi Adam sujuda, ya nuna wa almajiransa ne da yake zigawa su yi wa Allah tawaye wannan lokaci tun kan hura annabi Adam ruhi, yake cewa kun ga wannan taban da aka ba an yi halitta ba, za ku sha mamaki sai an gama a ce duk tafi mu daraja. Suka ce wannan ɗin ce ni nake gaya muku, in ji shaidan. Sai an gama tsawa ce duk shine shugaban mu, shi za mu bi, wannan kuma ba adalci ba ne. To waye ba adalin ba kenan? Da ya ga sun yarda da wannan kuma suna ƙoƙarin cewa eh to lalle ko lalle aka yi haka ba ma a dace ba, bai da an yi lalle ba a kyauta ba. Duk wannan wahalar da muka yi shekaru dubunnai ana ibada, kai ne babban liman, ga makarantu an buɗe, kai ne kai karantarwa, duk ba mai ilimin ka. Yanzu wannan da ake yanzu sai a ce ya bi ka. Ya ce ni na gaya muku abin da za a yi mana kenan. Da ya ga sun karɓa, kai ce ai ba ma wannan ba, shi ma din bayansa zai haifi wani ɗan da za a ce shi kuma shi ma in bai bi shi ba Ana iya shafe shi, ana iya ma saka shi a wuta. Allah ma yana iya korarsa. Shi din ma bai tsira ba, in ji almajiran shaidan. Ya ce ahab, shi din ma akwai yadda za a ba shi, kuma ko yana zaune ta zo waje sai ya miƙe ya girmama ta, kuma umarni ne aka ba shi ya rinƙa mata haka daga sama. Shi din shi din gaya muku, in ji shaidan. Ya ce shi kuma ba zai taɓa girmama mai girmama mai girmama mace ba, ba zai girmama mai girmama mai girmama mace ba. Ma'ana ba zai girmama Adamu ba, tunda yana girmama Annabi Muhammad, Annabi Muhammad shi kuma zai girmama Fatima. Ga maganar ubangidanka in zaka yi jayayya da wannan magana. Haka ya faro, shine asalin makarantar da ya buɗe yake rigima da yake koyar da mala'iku da allanu da rawahanai wanda suka bi shi. Shi Allah ta'ala ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, tunda lokacin da muka ce da mala'iku ku yi wa Adama sujuda, ai wa idh qulna lil mala'ika inni ja'ilun, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi, tunda lokacin da ubangijin ke ce da mala'iku zan sa halifa, irin wancan da muka karanta a Qur'ani, in kan isa kana nan Allah zai mai da kai a madadin sa a doron ƙasa. Yace zan sa halifofi na a doron ƙasa, sun ɗauka kowane tarkace ne. Mu ma Qur'ani an ce allazina amanu wa amilus salihati, kuma an gaya mana irin aikin da za mu, sai Allah ya karɓe mu a matsayin halifofinsa a doron ƙasa. To da Allah ya ce zan sa halifa na a doron ƙasa, to Iblis ya ba su labari duk wasu abubuwa da za su faru. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, dan ya ce musu shi wannan zai haifi in ya zai tara zuriya a duniya, kuma sun dinga kashe junansu a junansu ma rigima za su dinga da juna. Ine mun ko sai gashi da Kabila da Habila ana yi sai aka fara. To sai suka ce yanzu Allah to kai wanda zai banna a doron ƙasa? Ai kaga Allah zai musu tambaya da a ce bai san abin da shedan ya ce ba, ya ce ah, wa ya gaya muku za a halicci mabannata a doron ƙasa? Ai ya san Iblis ya gaya musu. To da suka faɗa haka ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna antum wa ustadukum ko wa shaykhukum shaytan. Akwai abin da na sani wanda ku ba ku sani ba, da ku da ubangidan naku shaytan. A gani ko? Yace to shine sai ya ce summa ardahum ai wa allama adama al asma'a kullaha. Allah ta'ala ce sai muka sanar da Adama sunaye gaba ɗaya. An ce da gatari da allura da garma da keke da babur da mota da jaki da doki da taiki da akumari da linzami da ragama da zari. Wai duk irinsa ne aka gaya wa annabi Adam. Akwai ma'ana? Wa allama Adam al asma'a kullaha. Wannan duk jam'i ne na gairil aqil. Abin da suka faɗa da yayi. Amma sai ya ce thumma arada hum, sai ya jami'il aqil kuma. Sai muka bujiro da sunayen nan alal mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula'i, ma jam'i na aqil. Kuma an labarin sunan wayannan wanda yake gaya ma mutane ne. Anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqi. Abinda kuke faɗa in dai daga ke kun sani, kun yi digiri, kun zauna a gaban malam babba ya koyar da ku ko kenan, to ku gaya mana su wayannan su waye. Gashi dai gashi nan halittun Allah ne. Mutane suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, mu san su ba sai abin da ka sanar da mu. Shi kuma Adamu an sanar da su, dama an bashi biyar yayi tawassuli lokacin da suka taba sai da Zahra aka koyo su daga aljanna. An ce ganyen bishiya suka ci, to shikenan mu bari mu gaya muku gaskiya. An gani ko? Hawa waje ta sha'awa kujera sai da Zahra aka ce a ba ta ke ce sha'awan ma kin bata Allah, ku sauka daga aljanna gaba ɗaya. Shine ita ce bishiyar shajaratun tayyibatun mubaraka asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hin. To wannan ganyen bishiyar suka ji. Ayhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu. Ba an ce gulmacin naman mutum ba ne? To amma aka ce wata bishiya ce a aljanna, wasu su ce zarkami, wasu su ce wane ne aka koro Adamu kaza kaza, ta taba mata ciki ta kama halwa. To shi da ya ci me yasa bai hailar ba? Hailar ba. Inda ita ce ta sa haila, ai shi ma ya ci. To shi me yasa Adamu baya haila? Kaji ya shaƙe aka yi. To an ba shi biyar ya yi tawassuli da su a cikin sunaye. To sai Allah ta'ala ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, ta inda za a gane na farkon da ya tawassuli ba duka ba ne. Yanzu sai aka gaya mana tun daga Muhammadu zuwa sahibul asr wa zama arwahuna lahu fida. Da aka tambaye shi wa'annan sunayen Adamu ga ya musu, ya ce wannan shine Muhammadu, shine shugaban manzanni gaba ɗaya. Wannan Ali halifansa ne, wannan kuma Fatima ta Zahra, da ba ran ita da ba a biyan ba. Wannan kuma shine Hassan ɗanta ne, wannan kuma Husaini shi ma ɗanta ne. A cikin Husaini shine zai haifi Zainul Abidin, Zainul Abidin ya haifi Bakir, Bakir kuma shine wannan, shi kuma shine Ja'far, wannan shi kuma Musa al-Kazim, wannan Ali ar-Rida, wannan shi kuma Muhammad al-Jawad, wannan shi kuma Hassan al-Askari, ay Ali al-Hadi, wannan kuma Hassan al-Askari, wannan kuma Sahib al-Asr wa zaman khitam Na ausiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aiko annabi Adam yana zisa wannan, sai Allah ya ce da mala'iku usjudu li Adam, kamar a ce ku tafa masa, kamar a ce salat Allahumma salli Muhammad, ana sujuda fasajadu illa iblis aba wastakbara. Sai malam babbai ce shi ba zai ba, ai yana da ka'ida da mai kawai dan ya lissafa wannan sunan kusa cewa sai mun gani shi, wallahi ba za a yi ba. Kuma ni Allah nake bauta shi kadai. A haramun ne a wani sujuda in ba Allah ba. Allah sak ya san kame shi Allah sak, ba wani a gaban sa in ba kai kai kadai ba, wahada kala sharika laka. Ai shi mai tauhidi ne. Allah ne mai je ya sujuda, ya ara Adamu rigarsa ya sa Adamu saboda me? Ya faɗi sunayen masoya Allah wanda dan su ya samar da kaunu. Shi Iblis shine jagoran barnar da shi da mabiyansa, da yake ce a tajalu fiha man yufsidu fiha, shi shine uban fasadin all gaba ɗaya. Su kuma waɗannan su ne masu tsarkake duniya. To an yi su za a sako da su su hana fasadi. Shi kuma Iblis yana hasada, shi dan daren ne sai ya dire. Ka gani ko? To kun ga wannan shine alal ƙalla. To kaga wanda bai fahimci me ake nufi laula Fadima bala ma kalakatu kuma, to a nan gun sai ka je kuma ka buɗe tunani kuma ka tafi makaranta, amma ka samu sufaye bayan Allah wanda suke annabi yake da kadari a wajen su, ƴaƴan annabi suke da kadari a wajen su. Kar ka samu masu kulli da ƙaƙo a zuciyarsu tsakaninsu da annabi ma. Ka san kuma abin da za su ce ma wanda ya tarkace iyayen annabi gaba ɗaya kai su wuta, in ka tambaye shi me matsayin Fadima, to ya ma ƙoƙarin duniya an bai fito sarahatan bai ta faɗin Fadima. Ka san mutum yana kin Fadima sai ta faɗin Fadima, ba mafita a lamuransa. To alal ƙalla wannan kenan, ayi haƙuri, za mu yada zango inda ya kamata insha Allah, domin karatu ba ƙari yake ba. Ita Ashura daman makaranta ce, kuma fage ne na fito da abin da yake a ɓoye a ƙasa, dan ma ba mu iya ba. Allah ya ba mu ilimi alfarma annabi da iyalansa. To shine sai yake ce mana daga harshen Jabir an kawo wannan batu. To sai ke cewa ai innaha al-illa, mun yi wannan ita ba. Ya cewa sai abin da ya shafi Ibni Shahaini fi manaqibi Fatima. Akwai wanda ake ce Ibni Shahaini ko Shahin, da yake abin da ya shafi abin tarihin sai da Zahra, a dinga ɗebo na kowane waye ya kawo. Wa Ahmadu fi musnadihi abin da ya shafi al-Ansar, da kuma Ahmadu a cikin musnadihi al-Ansaru bi isnadihi ma, da kuma isnadin su, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, wa Thawbanu, da kuma Thawban, ya ce innahuma, su biyun nan, qala, sun ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yabda fi safrihi, annabi Muhammad wajen tafiyarsa yana farawa in ya dawo bi Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, wa yakhtimu biha, kuma ya kammala. Idan zai tafi ta ƙarshen sallama sai da Zahra, in ya dawo farkon inda yake zuwa wajen sai da Zahra. Faja'alat a waƙatan sitran, wani lokaci sai da Zahra salamullahi alaiha. Bari mu tsallake yi wannan, na ga yana da tafiya mai zurfi, ba na so kuma in riƙe mu da yawa, ai mana afuwa, bari ɗaukan mana ɗan. Yace Fatima salamullahi alaiha hujjatullahi al-kubra. Yawwa, bari mu ɗau wannan. Sai da Zahra ita ce hujjar Allah kubra mafi girma, ko babbar hujjar Allah. An al-Imam al-Hasani al-Askari, an samo daga Imam Hasan al-Askari alaihi salam yana cewa annahu qala, ya ce nahanu hujjatullahi ala khalqihi, mu hujjojin Allah ne akan halittunsa gaba ɗaya. Cewa Allah zai tambaye mutum ga imamin zamaninka a kabari. An ce duk wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba ya mutu a jahiliya. In kuma ka san shi, shi ka bi, aikin da kake cewa da umarnin wa kake, in ka ce duk da umarninsa ne, to ruwa ta sha ta tsira. To shine ce mu hujjojin Allah ne akan halittu, akan talikai. Amma wajaddatuna Fadima, ita kuma kakar mu Fadima, inji Imam Hassan al-Askari, ya ce ita kuma hujjatullahi alaina, ita kuma hujjar Allah ce akan mu. Mu hujjar Allah ga kowa da kowa, mu kuma kakar mu Fadima ita ce hujjar Allah akan mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, sai da Zahara tana da faɗi salamullahi alaiha. Yace fallati takunu laula Fadima, saboda magana ta zo cewa inda ba dan Fadima lama kalaqat kuma da ban halicce ku ba, yana nufin manzon Allah da Imam Ali. Wallati takunu fidaha abuha, wadda mahaifinta zai buɗe baki ya ce fidaki abuki. Manzon Allah ne ake cewa fidaka bi abi wa ummi, shi kuma shine ya ce fidaki abuki, ni fansarki, ran babanki fansarki, me kike so?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallati takunu hujjatullahi ala hujjaj, wadda ta kasance hujjar Allah akan hujjojin Allah, ita ce hujjar Allah akan hujjojin Allah. Takunu qit'an hiya asaratul wujud, yanke tabbas dole a kira da cewa ita ce asali na samuwa, ita ce dalili na samuwa. A gani ko bari ga Allah madaukakin sarki ta'ala, madaukakin sarki ya ce faka ma anna Allah tabaraka wa ta'ala yattasifu bil adal, kuma yanda ake siffanta Allah madaukakin sarki da adalci, adali ne baya zalunci, to fa kazalika Zahra salamullahi alaiha, haka nan siffar Zahra ce cewa inna Allaha laysa bidhallamin lil abid, to haka ne inna Fatima laysat bidhallamatin lil abidi, sai da Zahra ba ta zalunci. Yanda Allah yake da sifa ta adala ga halittu, haka sai da Zahra take da sifa ta adala ga halittu. Tansifu bil adal, ita ma ana siffanta ta da adalci ko ta siffantu da adalci. Wa kama la yajuzu ala Allah subhanahu wa ta'ala az-zulm, kaman yadda ba zai taɓa yiwuwa ba Allah madaukakin sarki yayi zalunci, faka zalika la yajuzu ala Zahra alaiha salam az-zulm, haka nan ba zai taɓa yiwuwa sai da Zahra ta yi zalunci. Me zalunci? Sabo. Ba zai yiwu sai da Zahra ba ta yi sabo. Fa zulmu la yajuzu ala Zahra, sabo bai halarta, bai taɓa yiwuwa ba sai da Zahra ta yi zalunci bi kulli ashkalihi, da wani ta kowane bangarori, wa abadihi, da kuma rassansa da yake da shi, ko mun kankanta ko mun girman zalunci. Wali ajali annaha al'adal bi kulli ma'anahu, saboda ita ce adala da dukkanin ma'anar adala. Sai da Zahra salamullahi alaiha. Kana gadabu Zahra salamullahi alaiha gadabul jabbari ta'ala, fishinta fishin Allah aljabbari ta'ala, kuma haka ya tsara, haka ya yadda, haka ya samar. To tun da kaga Allah ya aje wannan ka'ida, in ta fusata shine ya fusata, to wannan yana gwada maka ba ma ta yanda za a yi ta fushi da abin da Allah ba za ta zalunci mutum da fushi da shi bisa zalunci, sai wanda ya cancanci a fushi da shi take fushi da shi, wanda ya cancanci yardar Allah shi take yarda da shi. Sai da Zahra salamullahi alaiha. Ka gani ko? Kuma a nan gurin bari mu ƙara gadabul jabbari wa nulahidul maqamaini, mu yi mulahaza akan wannan muqamai guda biyu almadhkuraini wanda aka ambata li Fadima ga sai da Zahra salamullahi alaiha fi ma yali, cikin abin da ya zo gaba. Menene muqaman guda biyu? Fushi da yadda. Ita fa ba wai tana neman abin da Allah yake so ba ne ta so, Allah ne yake rasa shi din wa ta so ya so shi, wa ta karɓa ya karɓa, wa ta ƙi ya ƙi shi, wa ta yasar ya yasar. Haka yayi ta, haka ya ga dama. Kuma ta hanyar ta ne ake samun Allah ta'ala, kamar yadda kaga Iblis ya rasa Allah ta hanyar ta, dan ya ce ba zai girmama mai girmama mai girmama mace ba tun asalin halitta. Sai da Zahra salamullahi alaiha. To jama'a, akwai wata kalma in mun ɗauka har wala yau da manzo Allah yake cewa inna fil jasadi lamudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, in ta kuɓuta jiki gaba ɗaya ya kuɓuta, in kuma ta ɓannatu to jiki gaba ɗaya ya ɓannata. Aka ta ce ala wahiyal qalb, wannan ita ce zuciya. Duk duniya waye manzo Allah yake cewa zuciyata? Filizati qalbi rasulillah, naman zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To duk wanda ya cutar da wannan zuciyar ta Annabi Muhammad, ba ma sai ka ce masa ya cutar da Annabi Muhammad ba. In zuciyarsa ta tsira daga sharrinka, to Annabi Muhammad ya tsira daga sharrinka. Idan kuma zuciyar Annabi bata tsira daga sharrinka ba, in kun bata da zuciyarsa kun bata da shi, in kun shirya da zuciyarsa kun shirya da shi. Da Allah jiki ne, shi ma na iya cewa sai da Zahra ita ce siffarsa, amma an kira ta da illatul wujud, asaratul wujud, a ainun da sadun da alifin da ra'un da ta'un, asaratun shine abin nan illa na samuwa. Salamu da ba dan ita ba, da bai yi wanda da ba dan shi ba, da ba a yi mu ba. Haka nan Allah ya ga dama.
To amma jama'a, abin duba a nan go, duk wannan abubuwan kaga mutanen farko ne suka rubuta, masu ruwaya nan duk mutanen farko ne. Wa'inda suka yaƙi ɗan Sayyida Zahra ba wanda bai san wannan abun ba. Ta inda za ku gane ba makafi ne suka yaƙi da ba a makance ba ne. Dan shi ma Yazid la'anatullahi alaihi, lokacin da aka yi masa kan Imam Husaini, daga cikin abubuwan da yake faɗa shine cewa ma khabarun ja'a wa ma wahayun nazal. Ba wani labari da ya zo daga sama, ba wani wahayi da aka saukar. Kawai Muhammad ya yi wasa ne da hankalin mutane don ya mulke su. To ta canza daga yau. Ya sauke mutane da koyarwar Annabi Muhammad, yanzu koyarwar gidan ubansa za a bi. Daga nan aka ɗora mutane a addinin Banu Umayya, aka sauke su daga Islamul Muhammadi. Amma ba dama su ce suna addinin Banu Umayya ne tunda ba su isa ba, suna gaya duniya ya ce a annabi maka sai suka fake da sunan cewa annabin suke bi. A lokacin ma akwai wanda aka ba su labarin cewa Imam Hussein salamullahi alaihi da shi da wanda suka rako shi da 'ya'yansa maƙiya Yazid, maƙiya Ahlul Bait ne. Yazid dan Muawiya su ne Ahlul Bait, 'ya'yan Annabi Muhammad. Shi kuma Imam Husaini wai su ne maƙiya Ahlul Bait, Allah ya kunyata su, Allah ya halakar da maƙiya Ahlul Bait. Mutane suka ta munna. Sai daga baya, kamar abin da ya faru jiya a Kufa da Sayyida Zainab salamullahi alaiha wajen ba su sadaka, ta ce ba ma cin sadaka, ce ganin ya ce mu 'ya'yan Fatima ta Zahra ne. Sai mutane suka ce inna lillahi wa inna, aka ce ku ne maƙiyansu, ce ni nan Fatima ta Zahra ce ta haife ni. Tana Imam Zainal Abidin wannan Husaini yayana dan Fatima ta Zahra shine mahaifinsa, shi kuma wannan ɗansa ne. Tana Imam Baqir shi ma da shi aka yi waƙiyar Karbala, amma yana ƙaramin yaro. Imam Baqir da shi a Karbala. Amma kaga a tarihin da ake kawo wanda aka mammarwada, Imam Zainal Abidin ma an ce ɗan ƙaramin yaro ne, alhalin yana da aure, har yana da ɗan ma da shi aka yi waƙiyar Karbala, Imam Baqir salamu alaihi, amma yana ƙarami. To kun ji wannan masifa da ta auka a gidan Annabi ba a makance ba ne. To saboda haka kar ka sha mamaki mutum yana da ilimi, yana da karatu na kusa, wanda ya rayu da wanda ma ya ga Annabi, ga irin mutuncin da yake, wani kuma ya ga Annabi. Ibn Ziyad daga cikin abin da Imam Hussein ya gaya masa ya ce ka manta baban kakana zai ban dabino in raba biyu, in baka rabi in ci rabi, ya ce duk ya san da haka, amma yawa nan ta wuce. Ka manta, ka manta, ya dinga tuna masa abubuwa kala kala, ya ce shi wannan duk ta wuce, abin liman ko a canza masallaci, abin da wasu suke faɗa. Ka ba amirul mu'minin ko in fille ma kai, haka yake faɗa da gadara, da gadara da cika baki. To wannan alal aƙalla mun kawo shi ne domin jajantawa Sayyida Zahra salamullahi alaiha abin da ya faru da abin da ya shafi 'ya'yanta. Magana ga ta ta ci gaba, in yi za mu dinga har sai a kira, har sai a sako daga masallaci mu kuma dawowa mu zauna mu ta yi. Amma dai muna ɗaukan abin da ya shafi bigire ne wanda yake da muhimmanci a gare mu mu sani, saboda mu ma mu ɗauki abin da ya shafi darasi a cikin abubuwan da muka ji. To da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana wannan al'amari da muka yi a matsayin ibada, kuma ya zama mana shaida wajen Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, mu na tare da ita ne, kuma mu maƙiya maƙiyanta ne, kuma mu masoya ‘ya'yanta ne, kuma muna yin la'anta zuwa ga waɗanda suka auka wa zuriyarta suka karkashe su bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ba su maƙiyayen Sayyida Zahra, ba su ba mu, muna tare da Sayyida Zahra ko mun daɗi ko mun wahala. In Allah zai jarabe muna roƙon Allah ya mana jarabawa da za mu iya ɗaukewa akan wannan tafiya har ya raba mu da ruhin mu, ya ɗan fara mu da Sayyida Zahra a salamullahi alaiha, ita kuma ta kai mu wajen mahaifinta da sauran duk wani alherin duniya da lahira. In ka samu Fatima ka samu komai, in ka rasa Fatima to ka rasa komai. To muna so Allah madaukakin sarki ya bar mu da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ta shaide mu a matsayin masoya ƴaƴanta. Ziyarar da za mu karanta yanzu ta Sayyida Zahra za mu karanta a matsayin jajanta zuwa gare ta, tunda maganar mu gaba ɗaya akan ta ne muka yi. Sai ya zama mun yi addu'a Allah biya buƙata duniya da lahira. Sai mutum ya kullato addu'o'in da zai. Muna dan uwa da ya rasu a ɗan kwanakin nan, yau kwanan sama biyu a kabari, a Malam Abdul Ahadi Jadda. To daga cikin ziyarar da za mu, to akwai shi da kuma sauran duk mamatan mu da muke da su da masu buƙatu biyan buƙata duniya da lahira, duka saka kayanka a cikin nan gurin. Allah madaukakin sarki zai biya mana, kuma muna roƙon Allah ya mana maganin maƙiya.
Masu son raba mu da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, an ka raba ka da Malam Zakzaky, an raba ka da Sayyida Zahra. To Allah shi shiga tsakanin mu da su, su ma ya karya mana kashin bayan su. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت نبي الله. السلام عليك يا بنت حبيب الله. السلام عليك يا بنت خليل الله. السلام عليك يا بنت صفي الله. السلام عليك يا بنت أمين الله. السلام عليك يا بنت خير خلق الله. السلام عليك يا بنت أفضل أنبياء الله ورسله وملائكته. السلام عليك يا بنت خير البرية. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين. السلام عليك يا زوجة ولي الله وخير الخلق بعد رسول الله. السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة. السلام عليك أيتها الصديقة الشهيدة. السلام عليك أيتها الرضية المرضية. السلام عليك أيتها الفاضلة الزكية. السلام عليك أيتها الحوراء الإنسية. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك أيتها المحدثة الأليمة. السلام عليك أيتها المظلومة المغصوبة. السلام عليك أيتها المضطهدة المقهورة. السلام عليك يا فاطمة بنت رسول الله ورحمة الله وبركاته. وصلى الله عليك وعلى روحك وبدنك. أشهد أنك مضيت على بينة من ربك، وأن من سرك فقد سر رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن جفاك فقد جفا رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن آذاك فقد آذى رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن وصلك فقد وصل رسول الله صلى الله عليه وآله، ومن قطعك فقد قطع رسول الله صلى الله عليه وآله، لأنك بضعة منه وروحه الذي بين جنبيه. أشهد الله ورسله وملائكته أني راض عمن رضيت عنه، ساخط على من سخطت عليه، متبرئ ممن تبرأت منه، موال لمن واليت، معاد لمن عاديت، مبغض لمن أبغضت، محب لمن أحببت. وكفى بالله شهيدا وحسيبا وجازيا ومثيبا. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ربنا تقبل منا على التمام وأجرها إلى أرواح النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم انصر إمامنا زكزاكي وانصره نصرا عزيزا على ما في من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آته أفضل ما يعمل في الدنيا والآخرة في أدم ومحب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم خلد مولانا زكزاكي وأنصاره من كيد الظالمين، وأهلك وضيع نيجيريا جنرال بوهاري وابن مجنون ناصر الرفاعي، ووضيع جيش نيجيريا تكر يوسف برتي، وكل من يسائلهم في إيذاء مولانا زكزاكي وأمته ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر، وأحلل بهم غضبك وعذابك يا إله الحق رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا، تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مع الصلاة على محمد وآل محمد.